Yanzu yanzu ne labarin Nasiru Yusuf Gawuna da ya fito ya ƙara faɗa a BBC da kowa da kowa ya tsaya ya zuba idonsa, da masoyansa da maƙiyansa, da 'yan jam'iyyar NNPP da 'yan jam'iyyar APC, da kowa da kowa ya tsaya ya zuba ido ya gani. Ya ce shi za a ba wa gwamnan jihar Kano gabaki ɗaya. To ga shi dai, bari ku ji ta bakin al'umma da suka fito suna ta jice-jice, saboda kun san dai wannan rana ta ranar Litinin za a rantsar da wannan matashi mai suna Abba Kabir Yusuf. To a haka datta Nasiru Yusuf Gawuna ya fito cikin BBC. Mun samu wannan labarin a cikin BBC da ya fito yau ƙarfe 6 na safe, isaki wannan labarin na BBC. A yake ƙara faɗawa da al'umma da kowa da kowa ya tsaya ya zuba ido, wannan zaɓe na jihar Kano gabaki ɗaya shine ya lashe wannan zaɓe. An tsaya yana ɗan ɓaɓɓoye mutane ne, tunda INEC ma sun riga da sun sa hannu da Nasiru Yusuf Gawuna shine ya lashe zaɓe wannan na sabuwar shekara ta 2023. Amma dai ga labarin, mai sauraro, yana zuwa ma da ka tsaya ka kalli wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Kuma kar ka manta da danna mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa, domin shine za ka rinka samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To ga wannan cikakken bidiyon da yake zuwa ma na Nasiru Yusuf Gawuna da ya fito ya yi maganganu game da 'yan jam'iyyar APC da 'yan jam'iyyar NNPP da kowa da kowa ya tsaya ya zuba ido, za a ga shine ya lashe wannan zaɓe na sabuwar shekara mai suna 2023 kenan. Shine ya lashe wannan zaɓe na sabuwar shekarar nan na gwamnoni gabaki ɗaya. To ga wannan bidiyon yana zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV.
Arewa Hausa Top TV. Danna mana subscribe, kana ka danna sanarwa.
A yanzu yanzu an rantsar da Abba Kabir Yusuf da shine ya lashe wannan zaɓe na sabuwar shekara ta 2023 na gwamnan jihar Kano gabaki ɗaya. To mai sauraro, bari ku ji ta bakin Abba Kabir Yusuf da ya fito ya munna ga wannan cin zaɓe da ya lashe na wannan sabuwar shekara ta 2023. Ga labarin nan yana zuwa ma kai tsaye cikin wannan tasha.